Shugaba Donald Trump na Amurka ya yi gargaɗin cewa tabbas zai iya sake kai harin bom a kan Iran idan Tehran ta ci gaba da inganta shirinta na nukiliya. A gobe Asabar, Iran za ta gudanar da jana'izar ƙasa a birnin Tehran na manyan sojojin ƙasar da suka rasa rayukansu. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce yana tuntuɓar ɓangarorin biyun da ke yaƙi a Sudan domin sasantawa. Shugaba Donald Trump na Amurka ya yi gargaɗin cewar tabbas zai iya sake kai harin bam a kan Iran idan har Tehran ta ci gaba da inganta shirinta na nukiliya. Trump ya ce idan har jami'an leƙen asirin Amurka sun tabbatar cewa Iran na ci gaba da inganta shirinta na nukiliya, ya ce to babu shakka za su sake ɗaukar wani sabon mataki. Trump ya bayyana haka ne a wani taron manema labarai da ya a yau. Tun farko Amurka da Isra'ila sun ce sun lalata tashoshin nukiliya na Fordo da Natanz a hare-haren da suka kai. To amma daga bisani jagoran addinin Iran Ayatollah Khomeini ya ce ko kaɗan tashoshin ba su taɓu ba. Mutane 13 da suka hada da yara uku ne aka kashe a wani harin bam da aka kai a garin El Fasher da ke a yankin Darfur na yammacin Sudan, yayin da 21 suka jikata sakamakon harin bindigogi daga mayaƙan ƙungiyar Rapid Support Forces RSF. Wannan yanki dai na El Fasher yana fama da rigingimu na tashin hankali tsakanin dakarun gwamnati da na 'yan tawaye, inda kuma ake ta samun asarar rayuka na jama'a. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya faɗa cewa yana tuntuɓar ɓangarorin biyu da ke rikici da juna domin cimma matsaya ta sasantawa. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. A gobe Asabar, Iran za ta gudanar da jana'izar ƙasa a birnin Tehran na manyan sojojin ƙasar da suka rasa rayukansu. Jana'izar, wadda aka kira da matsayi na tarihi ga manyan jami'an nukiliya da masana kimiyya da suka mutu a yaƙin kwanaki 12 da Isra'ila ta ƙaddamar, za a bizne har gawarwaki 60. Daga cikinsu har da Janar Muhammad Bagheri, babban jagoran sojojin Iran da aka kashe a ranar farko ta yaƙin tare da matarsa da 'yansa. A cewar ma'aikatar lafiya ta Iran, akalla mutane 627 ne suka mutu, sannan kusan 5,000 suka jikata a tsakanin fararen hula a wannan tashin hankali. Shugabannin ƙasashen duniya da ƙwararru za su gana a mako mai zuwa daga Litinin zuwa Alhamis a birnin Seville na ƙasar Spain, tare da wakilan ƙungiyoyin farar hula kusan 4,000, domin wani taro kan samar da kuɗaɗe don raya ƙasashe waɗanda suka girgiza sakamakon matakan gwamnatin Donald Trump na cire wasu kuɗaɗen tallafi da take bayarwa a duniya. Tana dai wannan lamari ya tilasta wa asusun yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF korar malamai 1,000 a sansanonin 'yan gudun hijira na Rohingyas da ke a Bangladesh. A Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, Majalisar Ɗinkin Duniya ta rage burinta na jin ƙai, kuma a kudancin Afirka ana fuskantar barazana na ci gaban yaƙi da cutar sida. A jimarce kusan shugabanni na ƙasashe da gwamnatoci guda 70 ne za su hallara a wannan taro, amma babu wakilai daga ƙasar Amurka. Ma'aikatar lafiya ta Italiya ta sanya birnin Roma da Venice da wasu manyan biranen ƙasar guda 19 a cikin shirin ko ta kwana a wannan ƙarshen mako saboda tsananin zafin ranar da za a yi. Halin tsananin zafin da ake yi na shafar wasu sassa na Turai, ciki har da Italiya da Faransa.
Ma'aikatar lafiya ta Italiya ta ba da shawarar gujewa motsa jiki tsakanin ƙarfe 11 na safe zuwa 6 na yamma da kiyaye cin abinci mai nauyi tare da yawaita shan ruwa. Masana kimiyya sun kwashe shekaru da yawa suna gargaɗi game da sakamakon sauyin yanayi wanda ke haifar da yawan zafin rana da fari da kuma sauran munanan yanayi. To labaran duniya kenan an nan daga nan sashen Hausa na DW.
To a gaida Abdulrahman Hassan da ya karanto labaran duniyar daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
A rahotannin namu za ku ji masu haƙar ma'adinai a yammacin Afirka sun fara amfani da jirage marasa matuƙa don daƙile masu haƙar ma'adinan ba bisa ƙa'ida ba. A yau ne kuma aka zo ƙarshen wasannin rukuni a cikin gasar FIFA Club World Cup da ake gudanarwa a Amurka. Akwai kuma shirye-shiryen darasin rayuwa da lafiya jari. To amma dai bari mu yaye kallabin shirin daga batun siyasa a Najeriya. A wani al'amari na ba zata ba Wato a wani al'amari na ba zato ba tsammani a siyasar Najeriya, shugaban jam'iyyar APC mai mulki na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya yi murabus daga mukaminsa. Ganduje ya sanar da sauka daga shugabancin jam'iyyar ce a yau Juma'a bisa abin da ya kira dalilin rashin lafiya. Daga Abuja ga rahoton Ubale Musa.
Duk da cewa dai ya kira rashin na lafiya wajen mika takarda, aje aikin na shugaban jam'iyyar na zan babu zato cikin fagen na siyasa. Har zuwa yammacin yau ne APC ta ki cewa uffan bisa saukar tasa. To sai dai kuma majiyoyi sun ce cikin daren jiya ne dai jami'an tsaro na farin kaya suka tilasta shugaba Ganduje ajiye aikin nasa. Babban hafsa ofishin na tsohon shugaban Muhammad Garba dai ya shaida mun cewar yana Kano yana neman ƙarin haske bisa saukar ta mai gidansa cikin fagen na siyasa. Tun dai saukar Ganduje ta ɗauki hankalin APC da suka share wunin yau ɗinnan suna kai kawo bisa makomar jam'iyyar. Abdullahi Tanko aka sai dai na bayan shugaban ƙasa shawara bisa harkokin al'umma.
Tun daga bayan masallaci dai muke ta samun wannan labari cewa party chairman na APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan Kano, ya rubuta takarda cewa ya sauka daga mukaminsa. Ni na tabbata cewa shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu mutum ne ƙwararre a siyasa, so in ma haka ta faru ba wani abu ne da zai tashi hankalin mutane, a saurara kawai a ga sakamakon abin da zai biyo baya. Tunda fatin nan dai Abdullahi Umar Ganduje ya yi bakin ƙoƙarinsa tun da ya hau, kuma alhamdulillah an samu nasarori. To duk wanda muka aka kawo ma muna fatan cewa Allah ya sa ya ɗore akan wannan nasarori da Ganduje ya samu.
Tun kusan makonni 2 da dai dama Gandujen ya fara ɗaukar hankali ciki da wajen APC, a yayin da wani taron da ya tsara nufin goyon baya ga shugaban ƙasar a jihar Gombe ya ƙare da kace nace tsakanin yan APC. Ana dai zargin tsohon shugaban jam'iyyar da ƙoƙarin raba kai a tsakanin shugaban ƙasar da mataimakinsa cikin jam'iyyar da ke kusantar zaɓe. Saukar Gandujen da yana da alamun ƙoƙarin ɗinke ɓarka cikin gidan na tsintsiya da ke fuskantar zaɓe mai zafi kuma cikin barazanar raba kayi. Faruk Bibi Faruk dai na sharhi cikin batun na siyasa da kuma ke ganin saukar Ganduje na zaman lamari babba a cikin gidan jam'iyyar.
Abun mamaki ne da aka tashi yau kawai aka ji labarin cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda an san shi da duk yadda za a iya ci gaba da riƙe mukami, wato baya wasa da duk to munakisar da za a yi a tabbata ana da abu a hannu. To yau kuma da kansa ya ce ya rubuta ba shi da lafiya, wanda kwanan nan kuma an gan shi har guje-guje yake a Gombe. To a dai kintatar da za a yi na tunani, za a iya cewa tabbas ta yi tsami tsakaninsa da shi da shugaban ƙasa. Amma duk yadda wani shugaba zai jawo wa shugaban ƙasa matsala da mataimakin shugaban ƙasansa, komai tsamin da take tsakanin shi da shi mataimakin shi shugaban ƙasan, baya sha'awar a ja masa rigima da mataimakinsa a lokacin da bai shirya ba.
A cikin watan Agustan shekara ta 2023 ne dai Ganduje ya zama shugaban APC, wani abin da ya ja kuce nace cikin jam'iyyar. Tsohon shugaban da ya zo daga sashen arewa maso yammacin ƙasar da ya ɗauki kujerar da ƙariya take arewa ta tsakiyar tarayyar Najeriya. APC da ta cika kwari bisa shirin Ganduje na mai da ƙasar zuwa jam'iyya ɗaya tilo na jan aikin iya ɗora zuwa gaba cikin haɗa kayi. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To yanzu kuma sai jigon rahotanninmu na wannan maraicin.
To shi ma dai jigon kan al'amarin siyasan ne, inda ministan ƙwadago da kuma koyar da ilimin fasaha na ƙasar Kamaru Issa Tchiroma Bakary ya yi murabus daga mukaminsa. Bayan ya yi murabus ɗin kuma ya bayyana aniyar tsayawa takarar zaɓen shugaban ƙasa na watan Oktoban 2025. Daga Duwala wakilinmu Zakari Sadu na ɗauke da wannan rahoton.
Issa Tchiroma Bakary, wanda ya share tsawon shekaru 20 riƙe da muƙaman minista, kuma wannan murabus na nuni da cewa ya kawo ƙarshen ƙawancen jam'iyyarsa ta SANC ke yi da shugaba Paul Biya. Issa Tchiroma Bakary a wani faifan bidiyon da aka wallafa shafukan sada zumunta ya ce ya yi murabus ne saboda wahalhalun da al'ummar Kamaru suke fuskanta ba zai iya jurewa ba.
Pourquoi est-ce que j'ai posé ma démission?
Me yasa ne murabus yau? Saboda kowa na da masaniya cewa al'ummar Kamaru na fuskantar ƙalubale, duk da yawansu ba sa iya biya wa kawunansu bukatunsu. Al'ummar Kamaru sun kasance cikin tsoro da bacin rai da rashin tabbas game da rayuwarsu nan gaba, lamarin da ya kai ga bishop uku 'yan arewa masu sauraron al'umma suka nuna bacin rai kuma suka buƙaci canji. Akan haka ne na amsa kiran al'ummar Kamaru daga arewa, kudu, gabashi zuwa yammaci.
À cette sollicitation de nos compatriotes du nord au sud, de l'est à l'ouest.
Murabu tsohon kakakin gwamnatin Paul Biya na tsawon shekaru 10 bai zo wa mutane da mamaki ba, ganin yadda wasu 'yan kwanakin baya aka ji kalamansa da ke nuna shirin juyawa Paul Biya baya, domin kimanin makonni 2 da suka wuce an jiyo shi a birnin Garwa gaban ɗimbin magoya bayansa yana sukar ƙawancin shekaru 43 na mulkin Paul Biya, wanda ya ce bai amfane su da komi ba. Game da waɗannan dalilan ne shugaban jam'iyyar Front pour le Salut National du Cameroun ya ce ba zai ƙara yi wa Paul Biya yaƙi neman zaɓe ba, baya da wani zaɓi da ya wuce ya saurari ƙoƙoƙin al'ummarsa.
Je voudrais que vous sachiez une chose. Je suis président d'un parti politique.
Ina so ku gane cewa ni shugaban jam'iyyar siyasa ne. Idan kana shugabantar jam'iyyar siyasa, muna da maza da mata waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu domin ganin cewa na kai su ga gaci. Akan haka ne idan na ga wani abin da zai sanya al'umma da kake shugabanta cikin baƙin ciki, dole ne ya kira ga canji. A wannan lokaci baka da wani zaɓi da ya wuce ka saurari ƙoƙoƙin al'umma.
C'est donc de choisir de rester avec le peuple.
Da wannan murabus da Issa Tchiroma ya yi, Paul Biya ya rasa wani babban jigo a wannan yankin da ake kallo a matsayin wani rububin ƙuri'u a watanni 4 kafin a je zaɓen shugaban ƙasa. Game da wasu 'yan siyasa kamar Sambo Jalut mai fafatukar waye da kan al'umma arewa game da kawo canji na ganin cewa fasa ƙawance da jam'iyya mai mulki na iya karya ƙashin bayanta.
Kullum abin da Paul Biya yake gaya mana, kashi 70 da wani abin da yake samu na kuri'un nan don ya ci zaɓe, kashi 52 daga arewacin Kamaru ake samu.
Fitowa Issa Tchiroma Bakary na zuwa ne yayin da guguwar siyasa ke kaɗawa a yankunan ƙasar biyu, arewa da kudanci. Zakari Sadu, GW sashen Hausa daga Duwala, Kamaru.
To domin fahimtar yadda rikicin siyasar ta Kamaru yake, na tattauna da abokin aiki na Muhammad Awal Balarabe, ɗan asalin ƙasar da kuma ke bibiyar abin da ke faruwa a siyasance. Ya fara ne da bayani kan hali da ake ciki a yanzu.
To wannan dai murabus da Issa Tchiroma Bakary yayi ba wani sabon abu bane a gwamnatin Paul Biya, domin a waɗannan shekaru 43 da Paul Biya akan karagar mulki, ina ji shine minista na huɗu kenan da ya murabus, kuma dukkanin dalilai kusan ɗaya dai suke bayarwa, walau domin ba su gamsu da irin kamun ludayi na gwamnati a wancan lokaci ba, ko a'a suna da buri ne na ganin cewa sun tsaya takara. Saboda haka shi Tchiroma Bakary abin da ya fi bada mamaki shine kasancewa da ya murabus a daidai lokacin da suka rage watanni 4 kawai a gudanar da wannan zaɓe na shugaban ƙasa na watan Oktoba, lamarin da ke dasa ayoyin tambaya game da burin da isa a gaba.
To bisa la'akari da waɗannan bayanan da kai, akwai wasu da suke ganin watakila kamar shi Paul Biya ne ma yake so ya amfani da shi Bakarin, tunda sun jima suna aiki tare, domin ganin ya sake cin zaɓe.
To wannan yana ɗaya dai daga cikin irin bayanai da walau su 'yan siyasa, walau masu bibiyar harkokin siyasa, walau masu karantar da harkoki a jami'a suke yi.
Tsokaci akan wannan batu, kasancewa shi Issa Tchiroma Bakary musamman din ma a lokacin farko-farkon da aka rungumi tsarin jam'iyyu barkate, inda a wannan lokacin din jam'iyyar Paul Biya ko kuma waɗanda suke marawa Paul Biya baya da kuma jam'iyyun adawa suka yi kusan kankan ne, lamarin da ya saka jam'iyyar da shi Issa Tchiroma yake ciki a wancan karan ta tsayar da shi Ciroman da shi kuma Bello Buba da waɗansu su suka je suka yi minista a ƙarƙashin gwamnatin Kamaru, lamarin da ake gani cewa kamar su ne ma ummal aba'isan hana demokradiyya tsayawa kan kafafunta a ƙasar Kamaru. Sannan daga bisani kuma bayan a ya juyawa wannan gwamnati din baya, ya je ya kafa jam'iyyarsa har ya sake dawowa kuma ya kawance da Paul Biya, kuma ya yi kakakin gwamnatin Kamaru na kusan shekaru 10 da suka wuce. A wannan lokaci din kuma yana cewa ba da jam'iyyar da ke mulki ike ba, amma dai shi yana marawa Paul Biya baya ne. Saboda haka ne waɗansu suke danganta abin da shi Ciroma din ma ike yi a halin yanzu da wata manakisa ce ta siyasa ta ganin cewa an tarwatsa irin wato ƙuri'u da jam'iyyun adawa za su iya samu.
To da yake shi Ciroma ɗin dama ya ci gaba da kasancewa cikin haɗaka ta gwamnatin Paul Biya, kuma gashi yanzu ya fice, shin kana ga watakila za a samu wani sabon babi ko kuma sauyi a siyasar Kamaru, kasancewar yanzu shi Ciroma ɗin ɗan arewaci ne, kuma ana maganar cewa ƙuri'u da dama da Paul Biya ke samu dama daga yankin suke zuwa? Ko kana ga yanzu watakila yana ga lokaci yayi da shi ma zai je ya zama cikakken ɗan adawa kuma a samar da wata gwamnati ta daban?
Tabbas dai dukkanin ɗan takara ba zai iya cin zaɓen shugaban ƙasa a Kamaru ba matuƙar ba shi da ƙuri'un arewa, kasancewa a nan ne aka fi yawan al'umma. Baya ma ga shi Issa Tchiroma, akwai wasu shugabanni na jam'iyyu waɗanda su ma suke cikin ƙawancen Paul Biya da su ɗin ma za su iya ficewa. To amma ana gani cewa ɗin kuma dukkaninsu ba za su iya yin tasiri a halin yanzu ba, saboda haka ana ɗaukan su ne agwagwa ne ɓata ruwa. Saboda haka ne suke nema walau su wanke hannayensu, walau kuma watakila ɓangaren da ke mulki a yanzu su yi amfani da su wajen ganin cewa sun cimma burinsu na Biya ya ci gaba da dawwama akan karagar mulki.
Muhammadu, akwai masu ganin cewa yanzu lokaci ya yi da ya kamata a ce Biya ya je ya huta, kasancewar yanzu shekara 100 ma yake ƙoƙarin ya dosa. Kai bisa la'akari da waɗannan abubuwa na siyasar Kamaru da suke faruwa, shin kana ga Biya zai iya amincewa watakila ya je ya huta?
Ka san Biya yana da tuggun siyasa ta yadda ba za ka iya sanin zahirin abin da yake tunawa ba sai idan lokacin din yayi, kasancewa shi baya bin irin hanyoyi wasu lokutan da suka dace da jam'iyya ta tsara wajen gani cewa ya ci gaba da wannan mulkin. Iya sani na, shi Biya ba zai taba kai takardun takararsa ba matuƙar ba ranar ƙarshe ba ne ta ajiye takardun takara.
Sai lokaci ya kusa ƙurewa.
Yawa ƙwarai kuwa, ko a'a dan raɗin kansa a ƙarshen lokaci zai gani cewa ya miƙa wa ɗaya daga cikin mukarrabansa kuma ɗansa shi Franck Biya, kasancewa shi ɗin ma a shekarun baya ya nuna kamar alamun cewar yana son mulki a Kamaru.
To abokin aiki na Muhammad Awal Balarabe kenan. To a jamhuriyar Nijar, gwamnatin ƙasar da kuma babban bankin raya tattalin arzikin ƙasashen musulmi na IDB sun cimma wata sabuwar yarjejeniyar bashin kuɗi dalar Amurka miliyan 95 domin ci gaba da aikin gina babbar madatsar ruwa ta Kandaji. Madatsar za ta samar da lantarki da kuma bunƙasa ayyukan noma da kiwo da kamun kifi. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun dai bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023 da ya gabata ne aikin gina babban dam ɗin na Kandaji ya kusan tsayawa cik, bayan da ƙungiyoyi da ƙasashe a mannan ƙasar ta Nijar da ke taimaka mata wajen gudanar da wannan aiki suka ƙaurace ma ƙasar. To sai dai a yanzu da hulɗar Nijar ta soma daidaituwa da ƙasashen duniya ne, wannan banki na raya tattalin arzikin ƙasashen musulmi na BID ko kuma IDB ya amince baiwa Nijar ɗin wannan bashin kuɗi miliyan 95 na dalar Amurka domin ɗorawa daga inda aka tsaya a cikin gudanar da wannan aiki na gina dam ɗin na Kandaji. Kamar da yadda Dokta Aliyu Amadu, babban magatakaran ma'aikatar Kandaji, ya mana ƙarin bayani.
Kudaden nan gwamnati ne ya tambaye tallafi wajen su duk masu hannu da shuni da ke taimaka mishi cikin wannan aiki. Kudaden da an ka tara da hare sun kai dala miliyan 40,000. Yanzu kuma ana nan ana shirin tattara wa'ansu kudade da za su kai wajen dala miliyan 300 haka don a kara. Yanzu muna iya cewa dai an samu abun da ake zaton za su isa ya yi aiki. Don ko yanzu kawai za a koma aiki.
Gina wannan madatsar ruwa ta Kandaji zai baiwa Nijar damar bunƙasa harkokin noma da kiwo da kamun kifi domin fin ƙarfin abinci. Kazalika zai baiwa ƙasar damar gyara muhallin gabar kogin da kuma musamman samar da megawatt 120 na wutar lantarki ga ƙasar, wanda zai sa ta daina dogaro daga makwabciyar ƙasa Najeriya, wacce a yau ke samar da kusan kaso 80 cikin 100 na lantarkin da ƙasar ta Nijar ke amfani da ita. Sai dai kuma Malam Cangaca Limbo.